Mai sauraro, Assalamu alaikum. Masarautar mu kashi na uku. Sa'ada na bin kuyangin Fulani a baya har suka dangana da wani babban gini kamar gida guda ɓangare guda haka. Aka buɗe ƙofar. Fulani ta sanya ƙafarta kamar wata ɗawisu saboda yadda take taku, kuma suna biye da ita. Kyawu da ƙayatuwar ginin ya sa Sa'ade sakin baki da hanci tana kallo har tana tuntuɓe saura kaɗan ta faɗi. Manyan faluka suka riƙa wucewa har suka tadda wanda daga shi sai kuyangin da suke da shamaki. Sai guda ɗaya daga cikinsu ce ta bi bayan Fulani. Bata jima ba ta fito ta ce da Sa'ade, wadda ta tsaya a inda ta ga kowa ya tsaya ita ma, ta biyo ta ta kai ta ɗakin da za ta zauna. Inda Fulanin ta shiga nan ta ga sun shiga wani English falo ne, har labulayen da kujerun. Kilishin falon ne kawai launin makuba, shi ma da adon fari da baki a jiki. Ƙofofi ne wajen guda huɗu a falon, bata san a wanne ne Fulanin ke ciki ba. Kuyangar ta buɗe ɗaki ɗaya suka shiga. Sa'ade ji ta numfashinta ya tsaya a wuyanta saboda kyawun ɗakin da tsaruwarsa. Komai da ke cikin ɗakin kalan blue and light pink ne, ga wani shimfiɗaɗɗen gado na sarauta, royal bed, da ya ji shimfiɗu na alfarma. Kuyangar ta shiga ban ɗaki ta haɗa mata ruwan wanka. Ta zo ta kama hannunta ta kai ta har gaban kwamin wankan, ta nuna mata yadda ake amfani da komi, don ba sai da bayani ba, kallo ɗaya za a yi wa Sa'ade a fahimci bata taɓa alaƙa da irin wannan muhallin ba a rayuwarta. Ta kasa ɓoye firgici da razanar da take ciki. Kuyangar ta ce za ta cuɗa mata baya. Sa'ade ta zaro ido ta ce ba na so. Ta fita ta barta. Bayan ta tattara tsummokaran da ta haɗa kullin kayanta, ta fita da su ta zubar kamar yadda Fulani ta bata umarni. Kafin Sa'ade ta fito, ta ajiye mata dogayen riguna daidai tsayinta guda biyu a gefen gado, sannan ta shigo mata da abinci lafiyayye kala-kala a kan tire. Ta zauna har ta fito daga wankan ɗaure da tawul ɗin da ta nuna mata, sannan ta gaya mata nan ne ɗakinta. Ba koyaushe za ta ga Fulani ba, in tana son ganin ta za ta neme ta da kanta. Ba yarda ta je ko ina ba bayan ɗakin nan ba. Duk abin da take so ita kuyangar za ta ringa shigowa tana yi mata. Ta gaya mata cewa ita ce amintacciyar Fulani, kuma ita kaɗai ke shigowa wannan sashen, sunanta Fanna. Sa'ade ta gyaɗa mata kai alamar ta gane, sannan ta ce da ita, ga hijab nan da darduma, ki sallah. Bayan fitar Fanna, Sa'ade zama ta yi a bakin gado a ɗofane tana kallon ɗakin, sai ta ji duk alatin da ke cikinsa bai burge ta ba. Ta ji duniyar ta yi mata kunci. Kewar babanta mai santa ta zo ta lulluɓe ta. Soyayyarsa ta fi mata duk wannan alatin da babu soyayya a cikinsa sai ƙiyayya zalla. Amma duk da wannan damuwar da ke cin ranta, ba abin da zuciyarta take hango mata sai fuskar Fulani Bilkisu, ma'abociyar zati da kamala, da wani irin feelings mai fisgar zuciya tamkar na maganaɗisu, wato maternal love, wata irin soyayya da bata taba ji akan kowa a duniyan nan ba bayan babanta. Wannan soyayyar har ta zarta wadda take ji akan babanta, shine abin da take ji akan Fulani Bilkisu. Ta limshe ido tana hasaso yadda ta zazzaro mata ido kada ta zo kusa da ita. A ƙuruciyar Sa'ade ba dan komi bane sai dan ita 'yar ƙauye ce, tana ƙyanƙyaminta ne kawai. Ta sa a ranta daga yau kullum za ta dinga wanka don Fulani ta daina tsantsaminta. Ta miƙe ta sanya hijabi ta tada birkitacciyar sallarta wadda ko kaɗan ba daidai take yin ta ba. Sannan babu wani karatun sallah na a zo a gani. Ƙarewa ma ba sin mi ara take karantawa a cikin sallar. Da ta idar da azahar da la'asar, sai ta ja farantin abincin da Fanna ta ajiye mata. Ta ci iya cinta, kunnenta kamar ya gutsire don daɗin naman talo-talo. Da ta gama ta je ta wanke hannu, ta dawo ta kwanta a gadon da tun ɗazun take son ta ji yaya yake. Wani irin laushi gare shi haka da tun ɗazu yake fusgar idanunta. Wani ɓarawon barci ya zo ya yi awon gaba da ita. Sau biyu Fanna tana shigowa ta fidda farantin ta kunna mata air condition, wanda ni'imarta ya ƙara armasa mata barcin. Sai Safa da Marwa take a ɗakin barcinta, ta kasa barci. Ta rasa abin da ke mata daɗi. It's very unusual mai martaba ya shigo sassan matansa. Amma yau sai kawai ta gan shi ya shigo har ɗakin barcin nata. Ba zato ba tsammani. Zuwa ne ki gaya min abin da matsayina bai kai na sani ba, wanda ya faru cikin rayuwarki ta baya. Ya faɗa yana mai zama a gefen hamshakin gadonta. Gaba ɗaya ta zama upset daga rana zuwa dare. Fuskar ta kamar jiƙaƙƙiyar takarda. Ta zama yellow kasancewar ta jazir. Damuwa kwance ɓaro-ɓaro, ga wani tsohon kwantaccen ɓacin rai da ya dawo mata sabo. Allah ya huci zuciyar Askirama. Askirama na nufin mai askira da harshen Kanuri. Ta ci gaba da faɗin, al'amarin ba shi da muhimmancin da za ku san shi. Shi yasa ba ku san shi ba, saboda ban taɓa ɗaukar sa da muhimmanci ba, ban kuma taɓa zaton wannan 'yar za ta biyo ni ba. Dan na san ubanta ko za a ɗora masa wuƙa a maƙoshi akan ya bani ita, ba zai taɓa bayarwa ba. Sai kuma mutuwa ta yanke muku dukkan ƙudurin da kuke da shi akan baiwar Allah. Wannan ya isa ya nuna muku cewa ƙarfin ƙudura da irada nashi ne. Bawa bai isa ya tsara wa kansa rayuwa ba, face abin da Ubangiji ya tsara masa.
Mai martaba ya faɗa mata a tsanake. Ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta, bata ce komi ba. Ki gaya mini duk abin da ya kamata na sani kan yarinyar nan. Tunda dai kin yarda sunna kika yi kika haife ta. Kada ki zama azzalumar uwa. Wallahi Allah ba zai bar ki ba. Fuskar ta yi jajawur kafin hawaye su ciko idanta. Ranka ya daɗe, bana son tuna labarin nan, bana so. Ba abin faɗe a cikinsa. Me kake so ka ji? Yes, aure ne na haife ta, amma ban taɓa son ubanta ba. Sau ɗaya ya taɓa kwanciya da ni bisa fin ƙarfi har na samu cikinta. Kana so ka ji cewa babana biyan bashi ya yi wa ubanta da ni? Ya aura masa ne a matsayin filinsa da yake bin sa bashi. Mai martaba ya nuna abun bai bashi mamaki ba. A fuska da muryarsa babu komai. Ya ce, to ita yarinyar me laifinta? Bata zo duniyar ba lokacin balle ta san laifin da babanta ko babanki ya yi miki da za ki rama a kanta. Ki yi a hankali. Ki yi a hankali. ‘Ya'ya amanar Allah ne a hannunmu. Bar ganin ke kika haife ta. Wallahi haƙƙinta zai iya kai ki wuta. Ba kya tunanin haƙƙinta ne yake hana waɗanda kike haifa rayuwa? Tunda ita ma baki ji kanta ba a lokacin da Allah ya baki ita. Bata ce komai ba, amma tabbas kalamansa sun shige ta. Daga zaunen da yake ya kamo hannunta. Bilkisu, ki karɓi amanar da Allah ya baki da hannu biyu. Na yafa jin labarin aurenki da mahaifinta, tunda na lura yana tono miki ɓacin rai ne wanda kika riga kika manta. Abu ɗaya nake so ki riƙe a ranki shine wannan yarinyar dolen ki ce, ba ta da sauran gata sai ke. Wani ɗan uwan babanta da kika ce akwai a Damaturu, ba shi shari'a ta bawa riƙonta ba, kasancewar ta mace kuma kina raye, sannan kina da halin riƙe ta. Ni na karɓi yarinyar nan kamar sauran ƴaƴana. Idan ni da nake kishin babanta da ya riga ni samun ki na karɓi ƴarsa, zan riƙe da amana. Ke me zai hana ki kwatanta tausayi da adalci irin na uwa? Ki karɓi marainiyar Allah. Sai ta faɗa jikinsa tana kuka sosai, jikinta yana tsima. Ya riƙe ta sosai a jikinsa yana ci gaba da lallashinta. Fulani Bilkisu ta san mai martaba yana son ta, amma bata zaci son ya kai har haka ba, duk da bata taɓa haifa masa rayayyen ɗa ba. Shi gashi yau ya karɓi nata da hannu bibbiyu wanda bai taɓa sanin da wanzuwarsa ba. Idan bata yi masa biyayya ba kuwa, hakika ta cika butulu wadda bata gode wa ni'imomin Ubangiji gare ta ba. Zaki kula da ita ko Bilkisu? Zaki bata ƙaunar duk da ya kamata ki bata? Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta ce komai ba. Sai rungume shi da ta yi sosai a jikinta. Ka yi min alfarma, Askirama, kar ka gaya wa kowa cewa ‘yata ce. Don Allah ka ce ‘yar ƙanwata ce na karɓo. Ina gudun gorin kishiyoyi, tunda cikinsu babu wacce ta san na taɓa aure kafin na zo gidan nan. To don wannan ne kada ki damu. Amma akwai waɗanda sun riga sun ji a fada. Zan gargaɗe su don duk na san su. Na gode, na gode Askirama. Alan Guburo. Allah ya ƙara maka yawan rai. Duk da haka sai da ta kwashe kwanaki 3 bata nemi Sa'ada ba, bata shiga ɗakinta ba, bata nemi sanin halin da take ciki ba. Fanna dai ta gaya mata tana nan lafiya kuma tana ƙoƙarin koyar da ita tsafta da sauran abubuwa. Sarki Yusuf ya san halin kafiya irin na Bilkisu, don haka bai gushe ba yana ci gaba da lallashinta akan Sa'ade. Tana nuna masa komai lafiya alhalin bata ƙara sanya yarinyar ma a ido ba. A rana ta huɗu sai gashi ya ƙara dawowa da kansa da safe kamin ya fita zuwa zaman fada. Tana karya kumallo ita kaɗai a dining table ɗin falon cin abincinta. Ta miƙe cikin girmamawa ta same shi a kujerun da suka ƙawata falon, suka gaisa kamar yadda suka saba cike da kewar juna. Kasancewar ba ita ta yi girki ba, kwana 2 kenan ba su haɗu ba. Cikin hikima irin ta manya ya ce, yaya kike cin abinci ke kaɗai babu ‘yar tayin hira? Maza kirawo min ita mu gaisa, saboda ita na shigo. Fuska a turɓune ta ce bata tashi daga barci ba. A taso ta, ba yadda ta iya, dole ta juya cikin ƙasaitaccen takunta. Ta nufi ɗakin da ta san ta ce a ajiye mata Sa'ade kamar wani kayan wanki. Ta murɗa ƙofar ta shiga a hankali ba tare da ta bari sauti ya fita ba. Akan darduma ta same ta tana sallah, tana wani karatu a fili. Basin mi ara alu an baki wauzal wa aluba ilallan haƙuri. Sai ta tafi sujada ba tare da ta yi ruku'u ba. Fulani ta mutu a tsaye, sujadar ma guda ɗaya ta yi, ta sallame sallar. Kamar jikinta ya bata da mutum a ɗakin. Da sauri ta juyo, suka haɗa ido da matar da take kwana tana wuni da ita a ranta. Da ƙyar Fulani ta haɗe sautin muryar ta waje ɗaya ta ce, sallar me kike yi? Asuba ce inna. Asuba? Wa ya ce miki yanzu ne lokacin sallar asuba? Ƙarfe 10 na safa ta wuce. Ai yanzu nake yin ta kullum. Wata rana ma sai na dawo daga talla nake haɗawa da azahar in yi kafin baba ya bar ni na fara zuwa makarantar Abacada. Takaici ya hana ta magana, kawai ta juya a fusace tare da cewa biyo ni. Suna shigowa falon ta ga mai martaba a zaune cikin rawaninsa da jabba. Da sauri ta tafi gare shi ta zube a gabansa. Ta lura shi mai kirki ne, ba irin matarsa ba mai kama da mala'ikun ɗaukar rai. Baba ina kwana? Ya yi murmushi yana kallonta da tausayi. A nan ba a cewa baba ɗiyata, Alan Gubro ake cewa. Ta yi ƙoƙarin maimaita kalmar amma ta kasa. Ya yi dariya kaɗan cikin tausayi ya ce, kina son makaranta? Sosai Alan. Sai ta yi shiru, ya ƙarasa mata, Guburo. Ta maimaita a hankali, Alan Guburo. Masha Allah, makaranta wacce kike so? Ta Kwana ko ta je ka dawo. Ta saci kallon Fulani Bilkisu, ta ga yadda take hararta. Sai ta ga ai gara ma ta zaɓi makarantar kwana akan zama ita kaɗai cikin ɗaki da idanun innarta masu razana ta. A hankali ta ce, "Na fi son makarantar kwana, Alan Gubro." "To shikenan, tashi je ki abinki. Nan da sati 2 za a kai ki, amma ba za ki yi nisa da gari ba. Nan cikin garin Maiduguri zan sa a nema miki mai kyau. In ce ko kina kunna talabijin kina kallo?" "Menene talabijin, Alan Gubro?" Ya nuna mata ita da hannu. "Ai babu a ɗakin da nake." Ya ce, "Innarki bata kyauta ba. Yau zan sa a kawo miki taki a jona miki a ɗakin ki." Ta hau murna sosai ta ce, "Na gode, Alan Gubro." Ya ce, "Allah kawunjo." Duk yadda ta so ta wuni cikin sukuni a ranar ta kasa. Sallar Sa'ade da karatun sallar ta kawai take tunowa, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Wai dan musulmi ne yake irin wannan ibadar? Me ake da rayuwar jahilci? Ta so ta share dan a ganinta tunda Askirama ya ce zai kai ta makaranta, ta san za ta koya a can. Amma sati 2 da za ta yi, za ta ci gaba da irin wannan sallar zuwa lokacin da za ta koya din. Shin idan ta bari Allah ba zai tambaye ta ba? Tunda har ya nufe ta da gani, tamkar umarni ne ya bata kan ta yi mata gyara. Tana so ko ba ta so, ita ba jahila ba ce, ta san muhimmancin sallah ga ɗan musulmi, balle wanda ka haifa a cikinka. Ta kira Fanna da za ta wuce kai mata abincin dare. "Kira min yarinyar can ta same ni a ɗaki na yanzun nan." Fanna ta yi matuƙar mamaki, dan banda ita Fannan ba mai shiga ɗakin Fulani Bilkisu. Ita ma gyara ne kawai yake kai ta, shi ma ba kullum ba, sai lokacin da Fulanin ta buƙata. Har ɗakin ta kawo Sa'ade, sannan ta yi bankwana ta juya, don ta gama aikin ta na daren sai kuma gobe. A wannan lokacin ne Fulani ta yi mata kallo na sosai. Tana durƙushe gabanta kamar yadda ta ga Fanna na yi. Da can a fiske take kallonta. A yan kwanaki 4n kacal da ta yi a gidan, har ta fara washewa, kamanninta da ita sun gigi. Kallo ɗaya za ka yi wa yarinyar ka san ita ta haifi abarta. Kamar ta yi kaki ta tofar. Anya akwai wanda zai yarda in ka ce ba 'yarta ba ce? Ko dai ta bari Askira mai faɗi gaskiya ne. Amma in ta tuna gorin da za ta sha wajen Gumsu, senior wife ta sarki, kuma wadda suke buga mugun kishi da ita fiye da sauran matan sarki saboda yadda take jin kanta a matsayin uwar manyan 'ya'yansa. Amma ya zo yana fifita Bilkisu a kanta, wanda hakan ya haifar da zazzafan kishi a tsakaninsu. Sai kuma ta ga gara ta barta a 'yar ƙanwarta ce. Ai is normal dan ɗan uwanka yayi kama da kai. Ta yi ajiyar zuciya tare da ɗauke kanta ga kallon yarinyar, tana jin ƙirjinta na wani irin bugawa in ta kalli yarinyar. Sai ta tuno sanda Hashimu ya ɗaure ta a jikin ƙarfen gado ya haike mata. Ko ta so ta ji tausayinta, abin da take tunawa kenan ta ganta baƙi ƙirin a idanunta. Duk da an ce ya mutu, ba ta jin nan kusa za ta yafe masa. Ta haɗiye wani ƙullutu da ya tokare ta a ƙahon zuci, tana mai kautar da kanta ta ce mata, "Kin yi sallar isha?" "A'a inna, bari nai sai can dare, an ce sallah cikin dare ta fi lada." Ta galla mata harara ta ce, "In ji ubanwa, ni kar ki sake ce min inna." Sa'ade ta yi shiru tana ƙiƙƙifta ido. Ta nuna mata hanyar toilet da hannunta. "Mu je ki wankan sallah da alwala akan ido na na gani." Sa'ade ta zare ido. "Kina nufin a gaban ki zan yi tumbur?" Ta sake galla mata harara cikin tsawa ta ce, "Rufe min baki, ko kin ga ana yi min musu a gidan nan? Za ki wuce ko sai na hankaɗa ki?" Sum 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 Sa'ade ta wuce, ita kuma ta bi bayanta. Da ƙyar Sa'ade ta iya cire riga a gaban Fulani. Tana yi tana kare ƙirjinta. Ta ce ta yi wankan tsarki tana gani. A yadda ake normal wanka da soso da sabulu haka Sa'ade ta yi. Alwala kuwa ba a zancenta. Fulani Bilkisu ta ji ƙwalla ta taran mata. Ba na tausayin yarinyar ba ne, tunanin wai gudan jininta a duniya ne wannan ba a rabu ba boko. Zama ta akan masai ta dinga gaya mata yadda za ta yi wankan tsarkin. Dan ta tambaye ta cewa ko ta fara ganin jinin al'ada, ta tabbatar mata ta fara. Sannan ta koya mata alwala. Suka fito ta bata mayafi, ta ce ta tsaya ta lura sosai da yadda take sallah. Sannan ta sa ta yi tana kallo. Akwai improvement sosai duk da haka wani abun sai kyalewa ta yi. Ta san a hankali za ta ƙara gyarawa. Sannan ta zaunar da ita a gabanta ta koyar da ita Fatiha, Falaki da Nasu da Ikhlas. Cikin 'yan mintuna Sa'ada ta karanta mata su tiryan tiryan. Daga nan ta gane tana da saurin ɗaukar abu muddin za ta samu kulawa. Sai ƙarfe 10 na dare ta sallame ta bayan ta gaya mata wannan karatun da ta koya mata a yanzu. Ta karanta ta tofa a hannayenta ta shafa a jikinta da shi. Daga ranar kuma bata ƙara neman ta ba. Sai bayan sati guda, shi ɗin ma kaya ne akwati uku mai martaba ya aiko mata da su, atamfofi, lesuka da shaddoji na alfarma. Ta sa telarta ta zo har sassanta ta gwada yarinyar a gabanta, don har zuwa ranar ko ƙofar falo na biyu bata bari ta fita ba. Allah Allah take ma satin ya zagayo a kai ta makarantar kwanan ta huta. Ta manta cewa magana ba ta ɓuya a gidan sarauta. Abinda bata sani ba, kuyangi suna magana a junansu cewa yarinyar nan da aka kawo daga ƙauye tun ranar da ta zo ba su ƙara ganin ko inuwarta ba, kuma ba su san daga ina aka kawo ta ba. Ko aikin mai ta zo yi, har tsakanin kuyangin matan sarki suna zancen, har zance ya kai kunnen siya Gumsu.
Ya Kirjinoma da Fulani Hibbani cewa Fulani Bilkisu ta ɗauko riƙon 'ya daga ƙauye. Ya Gwamsu ta ce matar so an gaji da zaman kaɗaici, an buge da tsinto 'ya'ya. Ita ko Hibbani cikin hila ta tambayi Askirama ko ya san da batun 'yar da Bilkisu ta ɗauko riƙo. Tare da ya bata hankalinsa ba, ya ce 'yar ƙanwarta ce. Ƙanwarta ta mutu, haka ta je ta fesa wa ya Gumsu. Ita yayar Kirjinoma dama ba ta shiga sha'aninsu, daga ita sai 'ya'yanta take harkokinta. Tana da kamun girma sosai. A cikin sati biyun kafin tafiyar Sa'ade makaranta akwai ci gaba sosai a tare da ita. Sallarta ta gyaru, ga wanka ya kama jikinta. Fanna ta koya mata yin brush sau biyu a rana, safe da dare. Ta zama kamar yayarta. Har hira suke yi sosai. In Fulani ta tafi girki turakar sarki. Tana ƙara gyara mata komai ta ga ta yi ba daidai ba. Har ɗige-ɗigen da take yi a fuskarta da kwalli, Fanna ta hana ta. Sannan ta kiyaye umarnin uwar gijiyarta da gaskiya na cewa kada ta bari kowace kuyanga ta zo inda Sa'ade take. Bata yarda ta yi alaƙa da kowa cikin sassan ba bayan ita Fannar. Ana gobe sati biyun da sarki ya yi alkawari ya sake shigowa sassan nasu. Wannan karan da daddare ya samu Fulani da kuyanginta kusan su duka 10 ana bata labarai tana murmusawa. Yana shigowa duk suka miƙe, faɗi suke in chorus, "Zauna daidai mai askira, takawarka lafiya Askirama." Suka fice a kan layi. Shi kuma ya zauna sannan ya soma yi wa Fulani faɗa. "Haka kawai kin kama yarinya kin kulle a ɗaki don mugunta. Kin hana ta ko zama cikin kuyanginki. Waɗanda ke gudun su sani da zan manta sun riga sun sani. Gara ma su kawo yarinya mara ta yi fitsari." Ita dai bata ce komai ba, sai Allah ya huci zuciyar Askira mu mai askira. Bai amsa ba ya ce, "Kirawo min Sa'adatu." Ta tashi tana tafiyar ta cikin yauƙi na halitta ta nufi ɗakin Sa'ade. "Ke ki zo ana kiranki," ta ce da Sa'ade wadda ke lintsime tsakiyar gado ta kafa wa talabijin ido tana kallon diramar Larabawa. Irin yadda ta saki baki da hanci tana kallo ba ƙaramin haushi ya baiwa Fulani ba. Kamar ta yi fifike ta shige cikin akwatin talabijin ɗin a yi da ita. Ko maganar Fulani ba ta ji ba. Sai da ta taka ta kashe soket ɗin talabijin ɗin. Ta yi firgigi ta ce, "Haba dan Allah inna, ya zaki kashe mini?" Sauran maganar ta makale mata a makoshi saboda mugun kallon da Fulani ta jefe ta da shi. "Na ce ki zo, ko kurma ce ke ne?" Sa'ada ta sauko daga gadon ta bi bayanta, dan tuni har ta fice. Tana shigowa falon ta yi arba da sarki. Ai tuni ta washe ta daina fushin kashe mata talabijin da Fulani ta yi, ta nufi wajen sarki cikin tsananin murna. "Alan, ina wuni?" Ya yi murmushi, ya fito ta da hannunsa. "Zo nan kusa gare ni Sa'adatu." Ta rarrafa gabansa ta zauna ya ce, "A masha Allah, da alama Fulani tana kula da ke. Gashi nan kin yi haske kin yi kumatu." Ta saci kallon Fulanin. Hararar da take yi mata yasa ta kasa faɗa masa abin da ta yi niyya. Cewa ita ba ta wani kula da ita. Fanna ce take kula da ita. Ita sai ta yi kwanaki ba ta ga ko inuwarta ba. Aka so mu shigowa da kwalaye da katan-katan na kayan masarufi ana jibgewa a gefe. Daga ita har Fulani Bilkisu bin kayan suka yi da kallo don ba su san ko na menene ba. An samu makarantar Sa'adatu, an gama komai, gobe za a kai ta. Ita da zuwa gida sai ƙarshen kowane zangon karatu. Sai ku yi sallama yau don gobe da sassafe za a kai su ita da Humaira. Fuskar Fulani ta tattare cikin rashin jin daɗi. Ba ta son a alakanta komai na Sa'ade da 'ya'yan gidan nan ba don komai ba sai don gudarwa kanta gori. Balle 'ya'yan Hibbani sarakan surutu. Ita kuma Hibbanin uwar tsugudidi in ta ji abu to tabbata ya gumsu ta ji ta gama. Amma dai da kunya ta ce masa ba ta son ya haɗa 'yarta da 'yarsa. Shi da ya wannan kara da mutuntawa in ba a gode masa ba, aƙalla ba za a ƙalubalance shi ba. "Allah ya kai mu," kawai ta ce. Sa'ade ta ɗago cikin farin ciki ta ce, "Alan, amma in na tafi sai bayan shekara zan dawo ko?" Cikin mamaki ya ce, "Ba kya marmarin ganin innarki? Za ki yi wa kanki fatan yin shekara a makaranta?" Ta sunkuyar da kai a ranta tana so ta gaya masa ita innar ce ba ta son ganin ta kusa da ita da waɗannan muzuran idanun nata masu karkaɗa mata 'ya'yan hanji. Sannan kaɗaici yana damunta banda yanzu da aka jona mata talabijin take ɗebe mata kewa. Wata 3 za ku yi ku dawo hutu. Ita da zuwa sai ƙarshen kowane zangon karatu. Sai ku yi sallama yau don gobe da sassafe za a kai su ita da Humaira. Fuskar Fulani ta tattare cikin rashin jin daɗi. Ba ta son alakanta komai na Sa'ade da 'ya'yan gidan nan ba don komai ba sai don gudarwa kanta gori. Balle 'ya'yan Hibbani sarakan surutu. Ita kuma Hibbanin uwar tsugudidi. "Na haɗa ki da 'yar uwarki Humaira don ki ji daɗin zama kina ganin na gida a kusa da ke. Ki mai da hankali ki yi karatu. Ki kawo min sakamakon da zan yi alfahari da ke, kin ji Sa'adatu?" Ta gyaɗa masa kai, "Insha Allahu zan yi ƙoƙari Alan. Kuburo na gode. Allah ya maka fin abin da ka yi min." Shi da Fulanin duka suka kalle ta jin abin da ta ce don ba su yi zaton tana da hankalin sanin an yi mata alkhairi ta bi da kyakkyawar addu'a irin haka ba. Cikin daren Fulani ta kasa barci, ba kewar Sa'adatu take ba, damuwarta na haɗa Humaira da Sa'ade da za a yi a waje ɗaya. Ta san Humaira da shegen kinibibi kamar na uwarta, za ta iya jin Sa'ade a jiki, ta ji sirrinsu ta fesa wa uwarta.
Na haka ta miƙe daga kwanciyarta, ta sanya hijabi kan rigar barcinta, ta nufi ɗakin Sa'ade. Ta yi ɗaiɗai, sai sharar bacci take yi abinta. Santala santalan fararen cinyoyinta a waje. Rigar barcin ta yaye can sama. Gashin kanta da Fanna ta wanke mata ɗazu da shamfu sai sheƙi yake, ga santsi. Sai ta ganta exactly like herself when she was 12 years of age. A perfect replica of Bilkisu. Bata taɓa yi mata cikakken kallo irin na yau ba. Ƙauyancin duk ya fara barin jikinta. A maganarta kawai zaka ji shi. Ta daddage ta daka mata duka a cinya. Sa'ade ta zabura ta tashi tana sosa wajen tana mutsutsuka ido. Haka ke kwana tsakiyar ƙwan lantarki saboda baki da hankali ko? Me yasa baki kashe ba? Sa'ade ta zumburo baki. Ban san ana kashewa ba. Daga yau duk sadda zaki kwanta, ki kashe fitila mai haske, ki bar dim. Na ga alama ke ki dahuma ce. Sa'ade ta kumburo kumatu bata amsa ba. Ta ɗora ƙafarta ɗaya bisa gadon, ta tsaya akan ɗaya. Sannan ta kama kunnenta na dama da kyau, ta murɗe. Sa'ade ta saki tsuwa don zafi. Fulani ta ce, idan kika gaya wa wani a makarantar ku ko wadda za ku tafi tare ke ‘yata ce, sai na kabari ya fi ki jin daɗi a gidan nan. Kowa ya tambaye ki wace ce ni a wurinki, ki ce ke ‘yar ƙanwata ce, babarki ta mutu. Kin ji ni ko baki ji ni ba? Hawaye na fitowa daga idon Sa'ade, ta ce na ji. Fulani ta sakar mata kunnen, ta juya ta bar ɗakin. Sai ta tsinkayo muryar Sa'ade cikin rishin kuka. Amma me yasa kika tsane ni haka? Da har ba kya son a ce ni ‘yarki ce, kawai saboda ni babana talaka ne, ba sarki ba ne. Wuta ta ɗauke wa Fulani Bilkisu, ta kasa gaba, ta kasa baya. Ba ta taɓa zaton yarinyar za ta iya yi mata wannan tambayar ba. Sa'ade ta yi murmushi mai ciwo, ta share hawayenta da bayan hannunta. Ki nemo min ɗan uwan mahaifina na Damaturu, tunda kin san inda yake. Insha Allahu zan nisanta kaina da ke kamar yadda kike so, zan koma wajensa. Bata bata amsa ba, ta fita daga ɗakin. Jikinta yayi matuƙar sanyi. Bata zaci yarinyar na da hankalin gane abubuwa haka ba. A shekarunta 12, ko ta yi mata bayani ba za ta gane ba. Ba ta ƙin mahaifinta don talaucinsa, sai don rashin su da zafin auren dole. Inda ita ma 'yar talakawa ce fituk gaba da baya. Inda halacci ashe kuwa ba zan manta talauci saboda arzikin gidan aure ba. Da maganganun da Sa'adatu ta gasa mata ta kwana a ranar suna gasa mata zuciya. Shi yasa da safe ta ki fitowa balle ta ga tafiyarta. Ba ta so ta ƙarasa karya mata zuciya. Bata shirya karɓarta a matsayin 'ya a nan kusa ba, kuma har abada ba ta jin za ta iya idan ta tuna Hashimu ne babanta. Fanna ce ta zo ta tashi Sa'ade, ta taimaka mata ta yi wanka, ta ba ta kayan makarantarta ta sanya. Tuni aka fidda kayanta zuwa mota. Tun shigarta gidan kwana 21 sai yau ta fito. Ta shaƙi fresh air daga iskar fanka sai ta AC. Tana ta wurga ido ko za ta ga Fulani, amma ko motsinta bata ji ba. Ta san kuma bata isa ta shigar mata ɗaki ba bisa umarni ba. Duk ta ji ba daɗi da abin ta ɓacin rai ya kwashe ta ta gaya mata jiya. Ta san a matsayinta na uwa ko me za ta yi mata bata cancanci waɗannan kalaman daga gare ta ba. Kawai sai ta kama kuka, jikinta a sanyaye ta bi bayan Fanna suka fita daga shiryar Fulani. Kuyangin Fulani na ta kallonta don su har sun manta tana cikin gidan. Da yake safiya ce ba su haɗu da mutane sosai a hanya ba, sai bayi jefi-jefi. Amma matan gidan da 'ya'yansu da jikokinsu babu ko ɗaya, kowa yana sashensa. Har suka shiga dalleliyar motar da direba da dogarai biyu ke ciki, ɗaya na tuƙi, ɗaya na gefensa. Sa'ade bata bar kuka ba. A cikin motar an rubuta da ruwan gwal, Askira Emirate. Gefen hagu dogarawa suka buɗe mata ta shiga. Kafin su rufe ƙofar ta kamo hannun Fanna, idanunta narai-narai da hawaye ta ce, ki ce ma Fulani dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri. Fanna bata san akan me ake aikenta ta bada haƙuri ba. Ta dai lura akwai wani babban al'amari tsakanin uwar gijiyarta da wannan baƙauyiyar yarinyar. An raine ta ne kawai a bisa bin umarni babu tambaya. Don haka ta ce insha Allahu zan gaya wa Fulani saƙonki. Fanna na barin wajen ba da jimawa ba, Sa'ade ta hango wata kyakkyawar budurwa na tahowa ƙarƙashin rakiyar bayi 'yan mata tsararrakinta. Tafiyar ta kawai da ta bambanta da tasu ya sa ta gane ita ce Humaira da Alan Gubro ya ce za su tafi tare, wato 'yar autar sarki. Duk da kayan makaranta ne a jikinta irin waɗanda ke jikinta, amma an ɗora farar alkyabba wadda ta sha aiki da zare ruwan gold mai matuƙar walwali a kai. Tun kafin ta ƙarasa dogarawan sun buɗe mata ƙofar da azama suna yi mata kirari iri-iri wanda 'ya'yan gidan kawai ake yi wa. Ta shiga ɓarin dama yayin da Sa'ade ke ɓarin hagu. Da ta zo bakin motar sai kuyangar da ke bayanta ta zare mata alkyabbar ta shiga, daga ita sai kayan makaranta. Daga haka aka ja sulluɓeɓiyar motar a hankali suka soma tafiya. Kuyangin nata ba su bar wajen ba har motar su Sa'ade ta hau kwalta. Inda suka miƙa hanya sosai yarinyar take ma Sa'ade kallo na ƙurilla. Ita kuwa tun gaisuwar farko da ta yi mata bata ƙara ce mata komai ba. Ta mai da hankalinta ga kallon hanya suna wuce bishiyu da dazuzzuka kamar walƙiya.
Da suka cimma garin Chibok, ta ce da Sa'ade cikin ginshira, "Me ya haɗin ki da Fulani?" Sa'ade ta tuna gargaɗin Fulani, don haka nan da nan ta ce, "Ni 'yar ƙanwarta ce, mahaifiyata ta mutu." Gimbiya Humaira ta yi mata kallon shakka, dan ita dai bata taɓa ganin irin wannan kamar ta kwabo da kwabo ba, irin wadda ke tsakanin Fulani Bilkisu da yarinyar da ke gefenta. Kamar kamannin sun zarta na matsayin da ta ambata din a kasancewa ta 'yar ƙanwa a gare ta. To amma wace hujja ke gare ta na ƙaryatawa, tunda ta san bata haifi 'yar a gidansu ba? Sai ta ɗauke kai, ita ma ta koma kallon gefen titi, a ranta tana faɗin ita san ba za ta yi mu'amala da 'yar kalan dangi ba mai maganar ƙauyawa. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Da fatan za ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon shiri. Muna masu muku albashir ɗin cewa insha Allahu shirye-shiryenmu na Ma'ash Multimedia sun dawo gadan-gadan, inda da zarar mun gama karanta littafin masarautarmu za ku ji mu ɗauke da wani sabon labari masu ƙayatarwa.